To an kai da Sadiq Nuhu Sabon Use ɗauke da labaran duniya. Yanzu kuma masu kallon, ina muku lalle marhaban da kasance da ku a wannan ɓangare na sharhin kanin jaridu, inda muke gayyata 'yan jaridu da kuma ma'aikatan kafafen yaɗa labarai domin sharhi da fashin baki akan wasu daga cikin kanun labaran da muka ɗauka. Inda a safiyar yau nake tare da wato Malam Gambo Isa, wanda yake ɗan jarida ne a jaridar da ake wallafawa da harshen Turanci a kowace rana, wato Blueprint, wanda kuma da shi ne insha Allah a safiyar yau za mu yi sharhi da kuma fashin bakin kamar yadda aka saba. Malam Gambo Isa, muna maka barka da zuwa wannan shiri na Karin Kumallo.
Barka dai, Malam.
Da fatan an tashi lafiya.
A lafiya, alhamdulillah.
To bari mu duba batutuwa masu jan hankali. Kamar yadda ne magana na ce akwai batutuwa da yawa, amma za mu ɗauki kusan waɗanda su ne jigogi. Bari fara da maƙwabciyarmu nan, wato jihar Nasarawa. Kusan abin ya ta'allaka ne a sha'anin tsaro, domin takardun kowace rana za ga suna magana ne akan sha'anin tsaro mafi yawanci. Yanzu an nema kawo bukukuwa da suwaye, za ga yanzu sha'anin tsaro ne, ƙasa ta shiga wani yanayi. Kalli batun nan na ƙorafi ko kuma in ce koki da shi Alhaji Abdullahi Sule, wato gwamnan jihar Nasarawa, ya kawo fada shugaban ƙasa na sha'anin 'yan bindiga kuma ta da kai ba da yake zargi ko tunanin cewa da fa aka kaɗo su daga jihar Neja kamar sun kafa sansani ne a jihar Nasarawa wanda suke ɗauke ɗaiɗai, kuma yana gudun abin da kaje ya abin da zai iya zuwa dawo har tun da wasu jihohin duka da haka suka fara. A irin wannan kira ko kuma an karawa daga waɗanda ake ganin su ne jagorori a cikin al'umma, wani kallo kake mata? Sannan shi ne mataki dama da ya kamata a fara ɗauka, ko kuma shi a matsayin shi na mataki shi na babban jami'an tsaro na jiha na matakin farko, ko ce mutum na lamba ta ɗaya, haka ya kamata, ko kuma akwai wani hanya dama da ya kamata a bi domin ya ga cewa shi kanshi yayi wani abu kafin kawowa ga fadar shugaban ƙasa?
Alhamdulillahi, Malam Abubakar Adam, wato harkan tsaro a ƙasar nan, kamar da ka yi shimfiɗa, abu ne wanda kullum muna sharhi a kan shi a nan farfajiyan. Sannan kuma ya zama kaman rawan 'yan mata, wani gaba ta koma Sai a je sai a dawo.
baya, sai a je sai a dawo.
To mu kullum ba shine abin da yake gaban wa muna so in aka je din a aiwatar kuma a samu ta tsaya. Wato abin da shi gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya AA Sule, wato Alhaji Abdullahi Suleiman, ya garza ya zo wajen shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To alhamdulillah, wannan abun in ka tuna kuma ka duba ko a shekarun ta gabata can da muke yawan sharhi a nan gidan gabaki ɗaya, za ka gan akan cewa an yi gwamnan jihar Borno, Baba Gana Umara Zulum, ya sha irin wannan koken na ɓangaren ko gazawa na 'yan jami'an tsaro ko kuma ƙoƙarin da suke, amma kuma ba a ƙoƙarin a dakushe abin da yake faruwa ta harkan tsaro. Wato wannan nasarar da ka gan kuma za mu ce nasara ta ɓangaren tsaro da aka samu yana masaba da abin da ya faru ne, lukudan wuta da ake ta iya a cikin wannan jejin yawa Falgore da sauransu da Birnin Gwari da sauransu har a cikin jihar Niger. Sai abin ya ɗora kuma gwamnati ba su ta sun yi ƙoƙari sun san ina ne kuma in wannan gwada gurbin marasa kishin ƙasa, 'yan masu garkuwa da mutane da kuma 'yan bindiga daɗi za su je ba. Sai gashi nan yanzu sun garzaya sun shiga cikin jihar Niger, jihar Nasarawa. Kamar da ka faɗa, mataki na farko dama gwamnan jiha na kowane jiha wannan haƙƙi ne a kansa ya kare dukiyoyin jama'a da kuma rayukan mutane da sauransu haka. Abinda shi AA Sule ya yi, ya yi daidai, amma kuma bai kamata a ce yanzu a ce duk da cewa ya gudu ya zo ya kawo kukansa gaban shugaban Muhammadu Buhari a ƙyale ta haka ba. Wato kullum abin da muke faɗa a nan kuma za mu ci gaba da faɗa shine tattara bayanai tsakanin jami'o'in hukumomin jami'an tsaro, wato tun daga farko kan sojojin sama da na ƙasa da kuma hukumar DSS da sauransu. Tattara bayanan da suke din ya kamata a ce ma har kan a ce sun samu wannan daman, su wannan ba da gurma, wato masu garkuwa da mutane ko kuma masu
Masu addabar da zaman lafiya.
Masu addabar zaman lafiya a ƙasar nan gabaki ɗaya, ya kamata a kan cewa su san cewa fa idan wayannan suka gangara daga nan.
Za su shiga wani waje kaza.
Wato ya kamata a ce, ka so ka ce ya kamata a ce suna da wani ilimi da hangen nesan cewa menene wato abin da suke hari na gaba waɗannan an tashe su daga nan. Ya kamata a ce ana da wasu hanyar daƙile idan an kore su daga nan kar su koma can.
Kwarai kuwa.
A riƙa abin da kake magana cewa ana gaba ɗin ana komawa baya. Kana nufin yanzu a ce irin yadda jami'ai suke yi na fitattakan yan waɗannan 'yan ta'adda da kowane ɓangare daga cikin ƙasar da ake ganin cewa yanzu haka jami'an sun zabura kenan, ba iya abin da ya kamata su yi ba kenan, akwai wani mataki da ya kamata su ƙara ɗauka na ganin cewa kuma abin bai canza salo ba?
Kwarai kuwa, a yi ba kawai iya kawai suna kashe wuta a wani waje ana rura kuma wuta a wani waje jiha ba da sauransu ba. A'a, yanda wayancin suna ƙoƙarin wannan ba ta kashin da sauransu a masu garkuwa da mutane da kuma yan bindiga daɗi da sauransu da manyan barayi da sauransu wanda muka sani, ya kamata akan cewa kuma suna da bayanai wanda za a san cewa ga inda za su je masu fara tunanin kafa sansani saboda su addabi wata jiha. So abin da shi gwamnan jihar Nasarawa, wato Injiniya Abdullahi Sule, ya yi nan daidai ne, kuma ya kamata a ce yanzu shugaban Muhammadu Buhari ya kira taro na gaggawa na jami'an tsaro na ƙasar nan gabaki ɗaya, har da DSS da sauransu. Wannan bayan da shi gwamnan jihar Nasarawa ya kawo mishi ba kawai a zauna a kai an a rubuta aji ba ne, a'a, a yi maza maza a yi a ɗauki mataki a kai.
Ko a rubuta Wato tun da neman su ake kuma an ji bayanin inda suke.
Haka ne.
Idan aka kalli batun tashi tashi ko ce irin da jami'ai waɗannan masu addabar zaman lafiya, ma'ana 'yan bindiga da sauran masu tada kai baya, suke tafiya cikin garuruwa ko kuma suke tashi daga wannan wuri su canza sansani, a iya cewa a tsarin tsaron hanyoyin da ake bi wajen yaƙar su ɗin da kuma yadda suke bi ana suke tafiya wasu jihohin ba tare da an tare su ko a hanya ba ko kuma an gan su, a fannin tsaro wani abu ne dama da aka saba gani, su suna da wani saddabaru da suke yi wannan sai dai a gansu a waje kaza ba tare da an ga tafiyar su ba, kawai dai a ji su sun bulla a wani kaza. Gazawar tsaro ce a wannan ɓangaren, ko kuma da masu yan ta'adda ko duk waɗanda suke irin waɗanda da kai bayan suna da irin wannan tsarin na sai dai kawai ga sun bulla waje ba tare da an ga hanyar da suka bi?
Ai ya kamata a kai a ce su jami'an tsaro, wato na asiri, wato DSS da sauransu, Ya farin kaya, ya kamata akan cewa su san akan cewa a lokacin da ake yakan wayannan mutanen ba da guri, wato su yan bindiga da sauransu na su kuma suna bibiya tun daga kan tashar motocin da ake lodin mutane zuwa gan safara da sauransu gabaki ɗaya.
na farin kaya.
Su ya kamata akan cewa a san cewa su ma suna bibiyan in wayannan mutanen sun tashi daga waje kaza nan sansanin, ina za su ƙoƙari su je su kafa A ƙoƙari a datse.
Wato a datse duk inda wasu hanyoyi daga hanyoyin tafiya da ƙasa da
Wannan haka ne, Mamar Adam, Abubakar Adam, dole ne a bi a yi irin wannan. In aka samu, za a samu sauƙi. Muddin ba a haka din ba, kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba.
Idan muka ɗauki wani al'amarin makamancin wannan, akwai wato buɗaɗɗiyar wasiƙa da Alafin of Oyo, wato Alafin na jihar Oyo kenan, sarki wanda za a ce kusan shine kacokan a yankin ƙasashen Yarbawa guda shida da ake da su, wanda a cikin wannan da mun ga har ya haɗu da irin su jihar Kwara da kuma jihar Edo da suke suna da ɗaiɗaikun mutane a wajen, ta inda duk abin da ya shafi sa'anin tsaro ne da kuma su waɗannan 'yan bindiga da suke ganin abubuwan da ake ta kai ruwa rana tsakanin Fulani da ma yanzu hada hukumar 'yan sanda da aka shiga domin ganawa da kuma yin sulhu ma da magwamnoni a cikin duka waɗannan harka. Suna ganin waɗannan al'amari ne wanda yake kusan makamancin kiran da shi AA Sule ɗin kenan yayi kenan, gwamnan jihar Nasarawa, na sun hango wani abu da zai iya kai musu ga haifar da ɗan da bai da ido, shi yasa suke ɗaukan mataki. A kalli wasiƙar da ya aike wa fadar shugaban ƙasa tare da ƙunshe da bayanai da kuma wasu daga cikin rahotannin abubuwa marasa daɗi da suke tunanin sun faru a ƙasashen Yarbawa da suke ganin waɗannan ƙabila ita ce take haddasa musu, kuma kamar ba ɗaukan mataki. Ya kake kallon ita kanta wasiƙa? Domin ka karanta wasiƙar nasa, ka ga yadda take. Ya kake ganin ita, wato gundarin abin da ita saƙon ya ƙunsa da yadda aka tura saƙon da kuma abin da saƙon ke nufi?
To alhamdulillah, Bakar Adam, wato kafin in zo kan wasikan shi Alafin of Oyo, wato basarake mai tare da mai kula da Shiyar Yarbawa da kuma al'adunsu na can ƙasan Yarbawa, ya yi wannan wasiƙan ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari.
Shiyar Yarbawa.
Za ka gan cewa a yau ko kuma tun jiya ana nan ana ta taro, har da ma kamar da kace akwai gwamnan jihar Jigawa da kuma gwamnan jihar Kebbi sun je akan maganan da aka ce ma Fulani su bar ƙasar Yarbawa, wato a ƙasar Ondo da kuma Oyo. Abin da ke faruwa inda Miyetti Allah suna kuka akan cewa a ƙarƙashin su shugabansu na Miyetti Allah, Ibrahim Abubakar kenan, inda yake kuka akan cewa Yarbawa suna addaban Fulani. Amma wannan ba shine maganan da za a yi aiki da shi ba. Ya kamata su kuma Miyetti Allah din wanda suke kasan Yarbawa, wato ɓangaren kasan nan Yarbawa, kasan Yarbawa nan, su fito fili su gaya ma mutanen su in akwai ba da gurbi a cikin su, su bara su ma jama'an tsaro. Kullum mun sha faɗa nan akan cewa harkan tsaro ɗin nan ba wai kawai za a bar shi a hannun gwamnati ita ba ko kuma jami'an tsaro kaɗai ba. A'a, kamar da shi abin da Alaafin of Oyo yayi daidai ne. Da ya yi magana a cikin wasikansa ya ce sun yi zama da wato sarakunansa da kuma masu hannu yawa da kuma hannun tsaki ta harkan gudanarwan ƙasashen Yarbawa gaba ɗaya, sannan suka fito da wannan wasika din. Kuma na imani a wannan zaman da aka yi din, me ya ce Allah ba za su ce akan cewa ba a kira su a cikin wannan shawarwarin ba. Saboda gaskiya za mu gama kanmu, wannan abin da yake addabin mu a nan arewacin ƙasan shi ne yanzu yake ƙoƙarin ruruwa ya shiga cikin ƙasan Yarbawa. Ba mun ci akan cewa ba gwada burki a cikin su Fulanin ba, wato masu garkuwa da mutane ba. Kowa ya sani akan cewa akwai ɓata gari a cikin ko a cikin kabilan Bayarabe, Malam Bahaushe, Inyamuri, kai Babarbare da kuma Kanuri da duk wani jinsi da ƙasar da
a cewa ke wannan kiran yana da kana suka ce suna tsoron abin da ke faruwa arewa ne ya
Eh, akwai kuwa, wannan yana cikin kiran. Wannan shi yasa ka ga shi sarkin Yarbawa, wato Alafin of Oyo ɗin, ya fito da wannan ba'asin, ya fara gama shugaban ƙasa akan cewa ya kamata su yi wani abu kamun su ma su ba su bacci suke ba ne, tunda mu a nan shugabanninmu na addini, shugabannin na addini, sarakunan sauransu da na siyasa gabaki ɗaya suna iya ƙoƙarin su, amma ba mu ce ba sa yi ba ne.
na siyasa
Ya kamata a ce idan suka ba da bayani ma jami'an tsaro din, a karɓi maganan nan da muhimmanci, a duba kuma a yi wani abu kai. Abinda su kabilan Yarbawa suke faɗa kaka kashe su sarkin su, wato Alafin Oyo, sun duba akan cewa idan ba su tsaya tsayin daka suka fito da wannan wasiƙa din, sannan da tsare-tsaren su wanda za su ƙoƙarin su dakule kuma dakushe irin harka na 'yan ta'adda da kuma masu garkuwa da mutane da kuma manyan gaggan barayi ba, to wannan abun zai zo zama ruwan dare ne, zai cinye ba ma arewacin ƙasar nan da ake magana ba ma, hatta su Hatta su ƙasar nan gabaki duk abin da ya ce arewa ya shiga cikin ƙasar Yarbawa, to in ba hankali ba sai la hawla wala quwwata illa billah.
ƙasan ma gabaki ɗaya. To yanzu ana ganin cewa akwai hanya wadda ita ce aka kauce mawa wajen tunkara irin wannan matsalar tsaro din, musamman ta yadda rahotanni ke nuna cewa an zurfafa wa su kabilu na Fulani a wannan yankuna da ake tun da rikicin ya fara. Kana ganin hanyar da aka bin ita ce ya kamata su bin dama domin tsoratarwa da kuma nuna cewa sun ji zafin abin da ke faruwa, ko kuma hana abin da ke ƙoƙarin faruwa din ya faru, ko kuma akwai wata hanya da dama ya kamata a ce sun fara bi domin ganin cewa an ɗauki matakin da ya kamata kuma abin da suke so kai ya faru bai faru ba?
Wato babban kuskuren da zan ce su a kabilan Yarbawa ta ƙarƙashin shi Olafi ko kuma gwamnoninsu wanda suke ba da wa'adin kwana 7 a cewa duk Fulani su bar wannan yankin gabaki ɗaya, ba daidai ba ne. Saboda in ka duba a wato constitution ɗin ƙasar nan, wato kundin tsarin mulkin ƙasar nan, ya ba mu kowa dama da 'yanci duk inda yake zama ya walwala. Ya kamata na san kuma su kabilan Yarbawa a nan ƙasar Najeriya, kowa ya sani in an zo ta maganar harkan boko ne da wanzawa suna gaba da mu gaba gida, sun san wannan. Kuma ya kamata kuma su yi tunani, su yi amfani da damar da suka san da wannan ilimin ba tare da sun musgunar da mutane har a kawo tashi tashin hankali da zai kawo rarraban kai da sauransu ba. Amma ɓangaren da suka ɗauka na ganin cewa na fatakin farko na cewa kaza kaza nan daidai ne. Sai dai abin da nake so nake gaya maka a nan, Malam Abubakar Adam, shine na tabbas na san cewa shugabannin su na su a Miyetti Allah, wato Fulani da ke zama a ƙasashen kudancin ƙasar da ko ƙasar Yarbawa da sauransu.
Na tabbata cewa suna cikin ƙungiyoyin da shi Alafin yake magana, kuma na tabbata an yi zama da su. Su yanzu aiki ne ya rage gare su, in suna so a yi zaman lafiyan da abokanan zaman su a can, su fitar fili, idan ɗansu ne ma na jinin su ne yake aikata wannan abun, su ba da shi gwamnati, a gwamnatin jiha a mishi hukunci abin da ya kamata, amma da jami'an su a yi hukunci yadda ya kamata, ba wai su dinga rufa-rufa kamar abin da muke gani yanzu yake faruwa a arewacin ƙasar nan ba.
Allah shi kyauta. Masu kallon mu, Malam Gambo Isa kenan a wannan ɓangare na sharhin kanun jaridu, inda da shi ne muka sharhin kanun jaridu, kuma ya bada gudunmawa sosai domin sharhi da fashin baki akan wasu daga cikin kanun jaridun safiyar da muka ɗauka. Kamar da muka sani cewa lokaci ne da zamu je ɓangaren nan na kashi na biyu na shirin Idon Mikiya tare da sauran yan uwa abokan aiki. A nan nake sallama da Malam Gambo da fatan cewa zamu kasance da kai a lokaci da muka buƙata. Mu masu kallo, sai mu je a ɓangaren nan na kashi na biyu, ko in ce kashi na biyu na shirin Idon Mikiya, domin kasancewa da sauran yan uwa abokan aiki. Mu kasance da su.